Rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo kamar yadda kuka sani. Na kawo muku wannan bidiyo ne dangane da mutane waɗanda ba su san bambanci tsakanin layer one da layer two da kuma tokens, wato meme coins, da kuma stable coins. Ya kamata a ce duk wani mai harka ta crypto ko kuma ta hidimar kuɗi ya san mene ne bambanci tsakanin stable coins da kuma token da kuma layer one da layer two. Za ku ga mutum ya kai trader, yana trading sosai, sannan yana ainihin holding da sauransu, har ma ya ba wasu signal, amma bai san meye bambanci tsakanin waɗannan abubuwa da na ainihin lissafo ba. Kowanne yana da amfani, sannan kowanne akwai inda ake amfani da shi. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyoyina, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su ma su ainihin amfana. Da farko za mu fara magana dangane da stable coins. Su stable coins su ne coins waɗanda ake amfani da su wajen yin cinikayya ta siyan coins ko ta siyan wani abu. Su farashinsu baya ainihin canzawa. Su misalin waɗannan coins a gargajiyance kamar a ce maka naira, cedi da sauransu, amma su an yi su ne digital, wato sai dai ka gani, ba za ka iya ainihin taɓawa ba. Stable coins, bara in muku misalansu a aikace. Su stable coins su ne irin su USDT, su ne irin su USDC, irin su BUSD, irin su DAI, irin su TUSD, wato USDT Tether, USDC shi ne USD coins kenan da sauransu. Su waɗannan da kuma BUSD su ne irin su Binance USD dala kenan, US dollar. Yawwa, waɗannan duk suna under stable coins, ba za ka iya canza su ba, ba su tashi sannan kuma ba su sauka, sai dai ya danganta da yanayin farashin kuɗin ƙasarka. Yanzu misali idan muka je gurin deposit, za ku ga dama na ce muku su waɗannan ba sa canzawa, sannan kuma ba sa tashi, sai dai suna nan a yanda suke. Wa'innan kenan ba su cika canzawa ba. Kun gani dala tana 1,900 misali. To kun gani USD, kun gani su ana amfani da su ne kamar yadda na ce muku ta ɓangaren cinikayya. Waɗannan ga ya nan USD, USDC, BTC da Ethereum duk suna a cikin ainihin stable coins. Waɗannan ba ma a daɗe da sa su a cikin stable coins ba, amma sun sawo su saboda su ji daɗin transaction. Ga kuma P2P hot swap, su wa'innan daban, su duk coins ne wanda suka yarda da su, za su iya baka dama ka siya ko ka saida. Yawwa, waɗannan su ake ce ma ainihin stable coins, waɗanda su cinikayya ake da su, a siya wani abun da su, kamar kuɗinmu waɗanda muke amfani da su na yau da kullum. Yawwa, wannan kenan. Sai kuma coins waɗanda suke a under layer one. Su coins waɗanda suke a under layer one, to su ne kamar haka: irin su BTC, Bitcoin, irin su Solana, irin su Ethereum, irin su BNB, irin su Sui da kuma Tron. Su ne iya waɗanda suke a layer one, wato waɗanda aka fara ƙirƙirar blockchain da su kenan. Sai kuma akwai coins waɗanda suke a cikin layer two, to su an fi amfani da su ta ɓangaren kamar transaction. Yanzu misali sai in zo ainihin tura zan yi zan tura zan yi ainihin withdraw na coins ɗina. Kamar yadda kuke gani, zan zaɓi coins ɗin da zan tura ko kuma in yi transaction da shi. Yanzu ina jira network ɗin ya buɗe. Ga ya nan, sai in ce on chain transaction. To za su tambaye ni me zan tura. Misali bari in ɗau USDT US. Ok, zan cire wannan hiding ɗin, in ɗau misali Tether. Idan na ɗau Tether kamar yadda kuke gani, to ai dole za a tambaye ni network. To su an fi amfani da su ɓangaren transaction. Waɗannan kun ga waɗannan kamar a ce Trunks, ok, Trunks yana cikin Yana cikin wa'incan layer one ɗin. To a layer two za ku gan su, layer two su ne irin su Arbitrum, irin su Optimism, irin su Polygon. Ku duba irin wannan Polygon suna a cikin layer two ne, sai kuma Optimism. To su dai ana amfani da su ɓangaren irin su AVAX ɗin nan, AVAX CN duk ana amfani da su. Ga ya nan App Optimism duk ana amfani, su ne layer two. Su kuma an ƙirƙire su ne a ƙarƙashin kulawar waɗannan layer one, aka fitar da ainihin layer two, a jikinsu aka fitar da layer two. Ga su nan za ku ga su da yawa. A cikinsu akwai kuma stable coins ta ɓangaren transaction, saboda a samu sauƙin transaction aka ƙirƙiri irin su kamar yadda na ce muku irin su Arbitrum, Optimism da kuma Polygon. Sai kuma idan muka koma baya, akwai abin da ake ce ma token. Su token kamar yadda kuka sani su ne coins waɗanda muke samun damar yin ainihin trading ɗinsu, mu ba da mu yi swapping na kuɗin da muke amfani da su, irin su stable coins, stable coin USDT da kuma USDC. Mafi yawanci su muke amfani da su ta ɓangaren yin trading, USDT da kuma USDC. Ta ɓangaren Binance kuma za ku yi amfani da BUSD, wato Binance US dollar, ko in ce muku dollar, wannan kenan. To a nan ɓangaren su tokens, kamar yadda na ce muku, su ne irin su Turbos ɗin nan, irin su MemeFi, irin su Paws, irin su Hamster da irin su Dog da sauransu. Su wa'innan su ake ce ma tokens ko kuma ka ce meme coins. Za ka iya ce musu meme coins, za ka iya ce musu tokens kai tsaye, amma mafi yawanci an fi kiransu da tokens, wannan kenan. Sannan idan muka dawo a nan gurin, kamar yadda na ce muku, akwai coins waɗanda aka ƙirƙira a ƙarƙashin layer one, wato irin su wannan Polygon, irin su Arbitrum, irin su Optimism, suna da yawa sosai waɗanda ake amfani da su ta ɓangaren transaction sosai. Amma akwai Ethereum. Ethereum shi ma na ce muku yana daga cikin ainihin layer one wanda muke amfani da su ta ɓangaren ƙirƙirar wasu coins ɗin na daban. Su waɗannan gaba ɗaya wa'innan coins ɗin, idan ka cire Bitcoin a cikinsu, gaba ɗayansu za ka iya ce masu, akwai wani suna da ake kiransu, ana ce musu alternative coins. Gaba ɗaya ana kiransu da alternative coins ne, wannan kenan. Wanda ke da tambaya zai iya aje tambayar shi a comment section ko kuma ya yi min magana a ainihin account ɗina, ko in ce Gmail ɗina mai suna aminu4@gmail.com, aminutech4@gmail.com, wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo, na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.